Da irin waɗannan kalaman sai ka ji wasu suna cewa ai 'yan Portugal ba sa girmama Ronaldo. Bruno Fernandes ya raina Ronaldo, baya girmama Ronaldo. A press conference da aka yi kafin wasan su gobe su da Armenia, Bruno Fernandes ya fito ya faɗa, ya ce Ronaldo ya yi kuskure, kuma shi kansa Ronaldo ya san ya yi kuskure. Idan kuma shi ma Ronaldo bai ji daɗin wannan kuskuren da ya ba. A cikin kalaman Bruno Fernandes da kuma coach ɗin tawagar ƙasar Portugal, za ka san cewa abin da aka faɗa akan Ronaldo shine shi kansa Ronaldo ya ji zafin wannan red card ɗin da ya samu. Dalili shine har yanzu akwai sauran rina a kaba. Domin Portugal har yanzu bata samu tikitin da za ta tsallaka kai tsaye zuwa gasar cin kofin duniya ba. Yanda ake yi a Europe shine ana ware groups ne har guda 12. Kuma kowane groups, duk wanda ya ƙare a na ɗaya shi yake tafiya World Cup kai tsaye, da kafin a je a doka wasu playoff ɗin da za su maye gurbin slot ɗinsu 16 da ake basu. Tunda 'yan Europe guda 10, ƙasashe 16 ne suke zuwa daga Europe su je World Cup, kuma group 12 ne. Da haka idan aka ɗauki wanda suka ƙare a na ɗaya, za a zo kuma sauran guda hudun da ya rage, akwai playoff ɗin da ake doka na yankin Europe, sai su ƙarasa ciki wannan guda hudun da suka rage. So amma anan Portugal tana wata gabar da tana buƙatar ta ci wasanta. Idan ta doke Ireland a wannan wasan, to kai tsaye Portugal za ta samu tikitin zuwa gasar cin kofin duniya ba tare da wani shamaki ba. Unfortunately, sai Cristiano Ronaldo ya je wannan dukan, aka ba shi jan kati. Bayan an ba Ronaldo jan kati, ya kasance Portugal ba ta samu damar nasara a wannan wasan ba, idan kuma ya kasance an doke su da ci 2-0. Amma a cikin kalaman Bruno Fernandes ya faɗa, ya ce ba su isa sun canja gaskiyar cewa jan katin da aka ba Ronaldo shine ya zama musu kamar matsala ba, saboda kafin jan katin ma ta tabbata cewa sun kasa samar da ƙwallo. Bayan jan katin kuma haka sakamakon ya tafi. Idan kuma Ronaldo ya yi kuskure, kuma shi kansa Ronaldo ya san ya yi kuskure, amma Ronaldo ba ya yi wannan abun bane ba kawai don keta ko kuma don mugunta wannan dan wasa. Shi kuma coach ɗin tawagar ƙasar Portugal, kamar yadda ya bayyana shi ne za su yi ƙoƙari su ga sun yi duk mai yiwuwa domin ganin cewa wasannin da za a ba Ronaldo ya tsallake a sakamakon wannan jan katin an daidaita su da ba su shafe sa ba idan an zo gasar cin kofin duniya. Ma'ana, idan Portugal ta tsallaka 2026, ya kasance game ɗinta na farko da za ta fara Cristiano Ronaldo da shi za a fara, ba wannan jan katin zai fisa ba, saboda idan ya tsallake wannan wasan da su doka da Armenia, idan ta tabbata jan katin wasanni 2 su tsallake, to ko da Portugal ta je World Cup, Ronaldo ba zai taka leda a wasan farko ba. To amma kocin ya ce za su iya mai yiwuwa kuma za su ɗaukaka kamar ƙara ko ƙorafi akan a yi duba da wannan. 'Yan jarida da tambayar sai aka babu sunan Ronaldo cikin rukunin 'yan wasan za su fafata a yau. Ya ce wannan kamar rashin girmamawa ne a dinga yin irin waɗannan maganganu akan Ronaldo da irin abubuwan da ya taka. Duba da cewa in dai ɗan wasa yana da ciwo ko kuma an yi suspended ɗinsa, to ba a shigo da shi cikin rukunin 'yan wasa. Kamar wannan tambayar bai kamata a yi ta ba. Irin dai abubuwan da suka faru, amma halin da Portugal take ciki shine Cristiano Ronaldo ya yi kuskure. Kamar yadda coach ɗinsu ya faɗa na tawagar ƙasar Portugal, ya ce Ronaldo ya samu jan kati ne ba wai kawai don ya cutar da wanda ya daka ba, a'a, sai dai don fusatar da ya kasance ta same shi lokacin gabanin fara wasa, saboda magoya bayan ƙasar Ireland sun dan faffaɗi maganganu da wasu abubuwan. Idan kuma ya kasance Portugal ba ta taka rawa mai kyau da kamar kawazucin da yake tattare da Ronaldo da rashin samar da ƙwallo da suka yi, ya kasance ya ji yayi wannan abu. Kamar yadda Bruno Fernandes ya faɗa kuma, Ronaldo ya yi kuskure, kuma shi ma ya san ya yi kuskure. Coach ɗin ƙasar Portugal Martinez ya tabbatar da cewa za su yi duk mai yiwuwa domin su ga sun tabbatar da hukuncin da za a yi Cristiano Ronaldo bai tsauri da yawa ba, ta yadda Ronaldo zai samu damar da zai doka wasan World Cup na farko, round 1 kenan, a shekara ta 2026. Sannan kuma shi ma Bruno Fernandes ya bayyana a conference ɗin cewa suna buƙatar Ronaldo kuma a gabar da ya kasance ya samu jan kati, gashi kuma ba zai iya taimaka musu ba, domin ɗan wasa Cristiano Ronaldo yana jan kati kuma zai tsallake waken a gabar da Portugal take buƙata ta taka rawar ku zo mu gani, ce wani abin ku zo mu gani, domin har yanzu Portugal ba ta samu tikitin zuwa gasar cin kofin duniya ba. Kuma an tambayi mai horaswa akan wane ne zai mai gurbin Cristiano Ronaldo, ya ce yana ɗan wasan nan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, Goncalo Ramos, ya shirya tsaf domin ya mai gurbin Ronaldo kuma ya bada gudunmuwar da ake buƙata a tawagar ƙasar Portugal. Daga yadda lissafin yake, idan mun ɗauko a rukunin da Portugal take ciki, yanzu Portugal ita ce a mataki na ɗaya da maki 10. Sannan wanda za su fafata da su gobe, Armenia, su ne a mataki na huɗu da maki 3. Idan muka ɗauko lissafin shine, idan Portugal ta ci wasan ta gobe, to shi kenan ta samu tikitin ta kai tsaye wanda zai bata damar tafiya gasar cin kofin duniya. Yayin da ya kasance Portugal ta faɗa wasan, to mafarin lissafin da za a yi duba shine ya lissafin Hungary yake. Wasansa sun samu nasara, idan suka samu nasara da maki 3, su ne za su haɗa maki 11. Sai ya kasance Portugal ta ƙare a mataki na biyu, to Portugal sai ta doka European Playoff, domin su ma suna da playoff ɗin da suke doka a tantance sauran ƙungiyoyi guda huɗu da su cike gurbin 16 da ake ba yankin Europe. Tunda groups ɗin guda 12 ne, idan duk wanda suka ƙare a na ɗaya sun samu damar tafiya World Cup, to saura guda huɗu, guda huɗu su ne suke doka playoff, ake ɗauko wanda suka ƙare a mataki na biyu daga mabambantan rukunin da suke da. Zuwa wannan lokacin wasanni 10 ake doka a World Cup qualifying na yankin Turai. A A nan za ka iya ganin guda biyar ba don komai ba saboda su wasannin World Cup qualifying ɗinsu yana tafiya da European Nation League. Da haka a cikin lissafin da ake yi akwai promotion da ake yi da kuma relegating wasu da ake, ana demoting ɗin wasu. To idan ya kasance hakan ya faru, za ka iya ganin an samu mabambancin wasanni daga mabambantan group. Ko da ya kasance ka duba ka ga can sun yi wasa 10, nan bakwai, nan biyar. Ana hakan ya samu asali ne duba da tsarin teburin yadda yake tafiya akan UEFA Nation League da kuma World Cup qualifying na yankin Turai, ana haɗe shi a cikin wasanni guda. Wannan wani dogon bayani ne, amma dai zuwa wannan lokacin Portugal maki 3 take buƙata domin ta samu damar samun tikitin zuwa gasar cin kofin duniya kai tsaye ba tare da wani shamaki ba. Yanzu lissafin shine idan World Cup ta gaza cin wasan ta gobe, ya kasance Hungary sun samu nasarar cin wasan su kuma sun haɗa jimillar maki 11 wanda zai ba su damar tsallaka zuwa gasar cin kofin duniya kai tsaye. Wa Cristiano Ronaldo sai ya doka playoff. Idan ya kasance Portugal ba ta samu nasara a playoff ba wajen neman gurbin kungiyoyi guda huɗu da su mai slot ɗin da ya rage domin wakiltar Europe, to daga nan za a iya cewa Ronaldo ya ban kwana da zuwa World Cup da Kamaru ya in ji 'yan teburin ra'ayinka. Mafarin lissafin Cristiano Ronaldo a World Cup shine na ƙarshe. Idan ya kasance Ronaldo ya doka wannan, shikenan. Batun ritaya ake yi nan da shekara 2 ko 1.5, haka babban dodo ya faɗa a cikin kalamansa. Idan ya kasance Portugal ta taka rawar ku zo mu gani gobe ta samu maki 3, sai ta samu tikiti kai tsaye. Wa Cristiano Ronaldo sai a jira a ga hukuncin FIFA. Ɗaukaka ƙarar da Portugal za su yi, idan ya kasance ya ansa, za a iya rage masa hukuncin sai kasance ya doka wasan farko. Idan ba a janye wannan ba, ko da Portugal ta je World Cup, to shikenan wasan farko ba za mu ga Cristiano Ronaldo ba. A teburin faɗa ra'ayinka abin kallo. Ya makomar Ronaldo a World Cup ɗin ƙarshe? Idan mun haɗe a comment section sai mu magantu.